Shirin. A cikin shirin duniyar wasannin na yau, za mu fara ne da labarin wasar ƙwallon Premier, ƙwallon hannu da ake ci gaba da gudanarwa ta nan gida Najeriya, idan za ku ji cewa tsofaffin zakarin gasar, wato Niger United kenan, da ke can jihar Mina, da ke can jihar Niger, na birnin da ke birnin Mina, jihar Niger, su ne suka samu nasarar lallasa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kada Stars a wasan da suka buga a jiya. Wasan da ƙungiyar ƙwallon kafan ta Niger United ta mamaye shi baki ɗaya, inda ta yi amfani da matsalar da ƙungiyar ƙwallon kafan, ƙungiyar ƙwallon hannun ta Kada take fama da shi, Kada ta fama da shi, ta mamaye wasan, ta jefa mata kwallaye ƙwaya 31 a raga, yayin da ita kuma take da 13 kacal a wasan da suka buga a daren jiya a ɓangaren wasannin maza kenan. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Mina, ƙungiyar ƙwallon hannu ta Mina ita ce ta samu nasara a wannan wasa da gagarumin rinjaye akan ƙungiyar ƙwallon hannu ta Kada Stars. Mai horar da ƙungiyar ƙwallon kafan ta Niger ta mai horar da ƙungiyar ƙwallon hannun ta Niger United, Yakini Adebayo, ya bayyana yadda ƙungiyar tasa ta ce take gudanar da atisayenta a wannan lokacin, inda ya bayyana cewa ba su kasa a gwiwa ba, sabanin wancan lokaci da aka gudanar da gasar ƙwallon hannun ba su samu damar yin atisaye ƙwarai da gaske ba sakamakon barkewar annobar cutar corona da ta kawo na ƙasa a ɓangar a al'amura daban-daban na kowane tafi a harkokin yau da kullum ma, ba ma iya harkokin wasanni ba a duniya. A ɓangaren ƙwallon kwando kuwa, kwamitin riko na ƙwallon kwandon na hukumar ƙwallon kwandon ta nan gida Najeriya su ne suka sha alwashin gudanar da zaɓen da aka shirya gudanarwa na ranar 30 ga wannan watan da muke ciki, duk da cewa ma'aikatar matasa da ci gaban harkokin wasanni ta dakatar da wannan zaɓe a baya. In ba a manta ba, ma'aikatar matasa da ci gaban harkokin wasanni ta bayyana cewa wannan zaɓe da za a gudanar an ɗage shi, kuma ba a bayyana sanda za a dawo a ci gaba da wannan zaɓe ba, sakamakon gudun sake ɓarkewar wata hatsaniya kamar yadda ya barke a baya a hukumar ƙwallon kwandon ta nan gida Najeriya. Amma daga bisani kwamitin riko na hukumar ƙwallon kwandon ta nan gida Najeriya suka tabbatar da cewa, ko kuma suka yi kira da masu ruwa da tsaki da a yi watsi da wannan batu na ma'aikatar matasa da ci gaban harkokin wasanni da yake cewa an ɗage wannan zaɓe kuma ba faɗi sanda za a sake yin shi ba. Daga bisani ma'aikatar matasan da ci gaban harkokin wasanni ta bayyana rushe wannan kwamiti a jiya kenan. Amma yanzu haka dai kwamitin ta lashe takobin cewa za ta gudanar da wannan zaɓe kamar yadda aka alƙawaranta cewa za a gudanar da shi ranar 30 ga wannan watan da muke ciki. A fagen damben boxing kuwa, gwarzon dan wasan damben ajin karti na duniya, dan asalin ƙasa Najeriya Anthony Joshua, ya bayyana cewa shi fa ya gama yin rashin nasara a wasannin da zai kara da ɗan wasa Alexander Usyk na ƙasar Ukraine kenan, yayin da yake bayyana cewa tabbas ya karɓo kambinsa na WBA, kambin WBO har da kambin IBF da ɗan wasa Alexander Usyk ya ƙwace masa a watan da ya gabata, a watan a rigimar da faɗan da suka yi kenan, karawar da suka yi a can birnin London kenan, a filin wasa na Tottenham Hotspur. Ya bayyana cewa a wasan da za su yi tabbas shi zai yi nasara a wannan wasa, saboda shi duk wata rashin nasara da zai yi ya riga ya gama yin ta a baya. Wannan karawa da za su yi babu kokwanto ko zai nasara ko ba zai nasara ba. Ya tabbatar da cewa yanayin sabon darasi da yake ɗauka a fagen damben boxing na wanda ya je ƙasar Amurka domin ganawa da manya-manyan masu horar da 'yan damben boxing na ɗaya daga cikin shirye-shiryen da yake yi na ganin cewa ya samu nasara a wannan wasa da za su kara. Yayin da a fagen ƙwallon tennis kuma, bayan da aka tabbatar da cewa babu wani ɗan wasa wanda bai karɓi allurar rigakafin cutar sarkewar numfashi ba da zai buga gasar Australian Open, yanzu haka wasu rahotanni sun bayyana cewa an fara tunanin akwai 'yan wasa, ana tunanin za a bar 'yan wasan da basu karɓi wannan allura ba su buga wannan gasar. A ranar Laraba dai firaministan ƙasar firaministan Prime Minister Scott Morrison shine ya barke bayyana cewa za a iya da yiwuwar za a iya barin 'yan wasa su shiga ƙasar Australia domin wayanda ba su karɓi allurar rigakafin cutar corona ba domin su buga wannan gasa ta Australian Open da za a buga, bayan da a baya an tabbatar da cewa babu wani ɗan wasa da zai shiga domin ya buga wannan gasa ba tare da ya karɓi allurar rigakafin cutar corona ba. Har yanzu dai muna fagen ƙwallon tennis din, inda za ku ji cewa gwarzon dan wasan ƙwallon tennis na ƙasar Birtaniya Andy Murray shi ma ya taba kasa a gasar Vienna Open a karon farko bayan da ya rashin nasara a hannun dan wasa Carlos Alcaraz. Murray, wanda ya samu nasarar lashe wannan gasa a shekarar 2014 kuma ya lashe a shekarar 2016, ya yi rashin nasara da ci 6-3, sannan ya ƙara yin rashin nasara da ci 6-4 a wasan da ya ƙayatar ƙwarai da gaske. Yanzu dan wasa Alcaraz, ɗan asalin ƙasar Spaniya, zai kara da ɗan wasan ƙasar Italiya kuma lamba 7 a duniya Matteo Berrettini a wasan dab da na kusa da na ƙarshe na gasar da za su buga na gasar ƙwallon tennis ta wata Vienna Open kenan.
Allah ɗaya gari bamban.
Idan muka dawo fagen ƙwallon kafan a nan gida Najeriya kuwa, tsohon ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Super Eagles Karibe Ojigwe an rantsar da shi a matsayin kwamishinan wasanni na jihar Abia State. Ojigwe, wanda na ɗaya daga cikin mambobin ƙungiyar Golden Eagles ta nan gida Najeriya wanda suka samu nasarar lashe gasar kofin duniya a ƙasar Japan a shekarar 1993, kofin duniya na 'yan ƙasa da shekaru 17, shine ya maye gurbin tsohon kwamishinan wasanni na jihar Abia Emeka Ikwegu kenan. A jiya ya rantse cewa zai karya ya rantsuwar kama aiki a matsayin kwamishinan wasanni na jihar Abia State. Dan tsohon ɗan wasa kenan Karibe Ojige mai shekaru 44 a duniya, a jiya a ranar Talata ne ma ya maye gurbin Emeka Ikwagu kenan a matsayin kwamishinan wasanni na jihar Abia State. Dan wasa Ojige dai ya buga wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Super Eagles wasa sau 17 kenan, ya wakilci ƙasa Najeriya, inda ya samu nasarar jefa kwallaye guda biyu. Amma dan wasan dai ya shafe yawanci rayuwarsa ta ƙwallon ƙafa ne a yankin ƙasar Jamus, inda ya buga wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Köln, ya buga wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kaiserslautern, ya buga wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen, sannan ya buga wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta 1860 Munich da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Mönchengladbach, wanda wannan dan wasa ya matuƙar ƙoƙari a lokacin da yake murzale da a ƙungiyoyin ƙwallon kafan na nahiyar ƙasar Germany.
Da magani ba iyawa ne, nuna musu, mu koya musu, ba faɗa bane ba wasa ne, ba da magani.